Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wani tambaya ne mai nauyi da wani ya turo ma Qibla FM. Ya ce tsakanin Israel da ƙasar America da Iran, wai wannan ɓangaren da suka kai hari da ƙasar Iran, wane ne zai ci nasara? Tambaya ne da yake yana da nauyi, yana da zafi, amma Fuad Umar zai break shi down, zan explain shi yanzu yanzu nan. Duk inda kake sauraron mu on Qibla FM duniya, ka rubuta ka ga muna ina kake saurara, sannan ka kira abokan arziki, ka ga musu Fuad Umar ya shigo, zai soma bayanat. Let's go. Duk inda kake saurara kuma ina fata kana lafiya, musamman kuma waɗanda ke inda ake rashin zaman lafiya, musamman kuma Iran. Wannan tambaya tambaya ne mai muhimmanci sosai sosai, domin duk lokacin da aka soma yaki, wani fada, mutanen duniya majority, mafi yawanci, suna fata ne, suna addu'a kuma suna tambaya yaushe za a gama wannan yaki. Wasu kuma sai su tambaya wa zai ci nasara. Tambayoyin kenan. Wannan tambayoyin kuma ana explaining shi ne, amma wanda ya san yadda abin zai kare 100% shine wa? Shine Allah Azza wa Jal, shi ya sani. Amma cikin ababen da ke faruwa da mu da muka san wannan field nan, mukan gan wasu ababen da ke nuna muna yadda abin zai play out. Yasa da Fuad Umar ya buɗe baki shi yana magana, wato key point nan duka shi ya tattaba su yadda ya kamata tattaba su. Magana ma tattabawan shi ya kamata ka taba inda ya kamata ka taba. To nan Qibla FM haka muke roll. Alhamdulillah. Wato yau muna cikin sati na biyu ke ga da aka kai wa ƙasar Iran hari. Ƙasar America da kuma Israel suka kai mata hari, inda rana na farko suka kashe mata shugaban kasanta, wato Ayatollah Ali Khamenei, da kuma wasu manya-manya cikin kasan. Duk da wannan, gwamnatin tana tsaye da kafafuwanta, ba ta faɗi ba. In aka kai mata hari, ta kuma tana ramawa, alamu na nunawa. Tana jefawa cikin Middle East, ƙasashe daban-daban, tana jefawa cikin Israel, wato tana cikin ramawa. To wannan kuma cikin yaki, duk lokacin da kake ramawa, yana nuna ma abokanan fadanka waɗanda suka kawo harin kamar kana nan kan karfinka, kana da hanyoyin ramawa. Su kuma suna ƙoƙari su ta mai da abin ya ta zafi kanka, da fata ramuwan ya zo ya seize a kan da baka karama samsam. To wannan lokacin ka bar ramawa da sauri, to an gama yaƙin kuma da sauri kenan. Amma ka ci kana ramawa, shi wanda ke kan harin kuma yana ci gaba yana ta kawowa, to sau kenan za ta faɗaɗa a ta wato watanni, wani lokaci shekaru ana fadan nan. Yanda yaki yake tafiya kenan. Waɗanda kuma suke su bari fadan kuma a bar karewa shine me? Shine kamar wasu ɓangarorin da za su zo suna taimaka ma ɓangarorin da suke fadan, su kuma suke zuwa su kawo taimako na makamai da wato na wato mutane da za su zo su shiga ciki, shi abin ya ta faɗaɗa yana ta tsawo ana yi. Wannan kuma yana kara abin nan. Yana listing na suna na, amma wa'anga da na lissafan su ne da most key da suke zuwa su bar abin ya ta zafi. Parties da suke fada da waɗanda kuma za su zo suna supporting su, both wato cikin internally da kuma waje. Yana zuwa ikawa bin kuma ita wanga. Wani lokaci kana niyya kamar baka son yaƙin, kana so a bari, domin me? Ka gan kamar makaman ka ya je kasa, amma shi wani zo ya ce maka kamar kayi kaka yadda na ka maka makamai kaza, ka yi kaza kaza, sai ka canja hankalinka. Wani lokaci wasu na daga hannu su mika wuya saboda makaman su ya kare, suna gan kaman in suka ci gaba za su yi asara, domin ba su da hanyar ramawa kuma za a cutar da su ne. To wannan lokacin sukan mika wuya su ce kamar shi kenan, an yadda a saya yaki. In an ce su zo su yarda da wani yarjejeniya ne, sai su yarda. Amma until wannan lokacin da za su rashin kare wato makaman kare kansu, suna ina da wuya da gan shin ya daga hannu, sai dai a gamu ta tsakiya. Kai ka yadda ta tsakiya ne, manzu ta tsakiya, shi a aika wanga. In ba haka ba dai, a jan bayan nan da mika wuyan a ta ɓangaren ƙasar Iran, abin da yasa yake da asari ma ita ƙasar ta yi haka, da in ta mika wuya ta daga hannu, to kenan gwamnatin ta an gama kenan.
Kenan mutane za su fito cikin gidansu su kafa sabon gwamnati. Shine abu na farko da zai nuna inda Iran ta daga hannu ta mika wuya. Shi yasa yana cikin interesting ta ta ci gaba ta yi, in dai tana so aka gama yaƙin nan, gwamnati na nan su ci gaba da aikinsu. Amma in dai ta yi niyya kamar a zo da wani abu sabo, to za ka gan kamar za ta mika wuya ta daga hannu. Amma ka duba tun lokacin da aka fara fadan, in mutane kuka observe da kyau, kun gan kamar ba ta yi niyya ta mika wuya ba, tana sai kan bakanta kuma tana rama kuma da zafi. Yau an samu ƙasar Israel sun ce wai zafin wato harin da Iran ta jefo musu na ramawa wai ya fi na tun farkon nan zafi, kuma ya shiga cikin tsakiyar kasarta, kuma ta use wani makaman da yake ya fi hasari, ya fi hasari. Domin wannan makaman in ya faɗi, inda yake fadiwan kuma yana rarraba kanshi ne, she wulge ijejjefa su kuma, ijejjefa su kuma, she yi barna sosai. Kada kake gudu nan nisa ya kai wurin don yana spread ne. To yana cikin abin da Israel ba ta zata Iran za ta achieve ba, amma cikin wannan yaki Iran ta je tsakiyan kasan Israel kuma ta rama, tana cikin ramawa, tana mai musu da martani mai zafi. Yana ma mutanen su barna, yana kuma damu economy su. Suna damun economy Iran, Iran kuma tana damun nasu economy. Donald Trump kuma yana damun economy Iran, Iran kuma tana damun nashi na America. Domin kuɗi mai ya hau, ko kai da kake nisa daga bakin ƙofar Iran nan kana cikin America, ka san kamar kuɗi mai ya hau, expenses da kake wanga da shi yana get more expensive. Shi yasa wannan na gwada kaman duka suna samun wannan matsalolin nan. Ƙasashen da ke Middle East duka ba wani kasa ɗaya da ya tsira. Mutanen su ba su bacci, kasuwa ya yi sanyi. A ta ƙasar wato UAE, inda ta yi ƙoƙari tana so ta diversify wato economy ta, ba ta so ta kasance kominta cikin mai yake. Shi ta ce kamar ita za ta kafa kasanta yanda za ta zuwa na shaƙatawa na shan iska a fito nisa. Isa Dubai, UAE, ana fito ko'ina ana zuwa wurin nan ana shaƙatawa, vacation, holidays, gashi nan wani short business trip ana zuwa. Amma wannan mutanen duka sun kwashe kayansu sun gudu. Sun gudu, mafi yawanci sun gudu. Ya zo ya kai wani lokaci da ƙasar Qatar tana ba bakin haƙuri su saura sun biya su kuɗi. Bakin kuma na ta nan bi da ba su yawa. Haka kuma daga UAE suna ba su haƙuri, wasu sun samu su hotel. Yanzu ma in ka gudu wani hotel nan sha an kai ka wani daban a biya maka kuɗi kai dai ka saura. Domin economy ne, sauran da zaka saura na ka kashe kuɗi da sauransu, kuɗin da suka kasa samu ta ɓangaren business mai nan gai ka musu, amma gashi su kuma na guduwa. Kenan economy duniya gaba da ya samu effect, ya samu effect. In economy kuma fara samun effect, to ka gan in ya samu negative effect nan, to wannan lokacin nan mutane da dama she su fara dawowa daga rakiya waɗanda suke goyon bayan kai wa Iran hari. Tun kafin a kai hari ma da aka yi survey cikin America, 75%, about 75% ba su bayan wannan harin da President Donald Trump ya kai wa Iran. Kusan 25% ne kawai suke goyon bayan shi, 75 ba su tare da shi. To 25 kuma shi aka gan kaman gashi nan sun fito su ma sun fara gajiya, suna cewa kaman zai bata musu siyasa domin asaran da suke yi yana yawa. Banda wannan kuɗin shani mai da sauransu, ƙasar America ta yi amfani da billions, billions of dollars ta kashe cikin wannan harin da aka kai. Billions. Sannan kuma take kashe kuɗi kuma take ba Israel kuma makamai da sauran kuɗin da take shiga ta kuma take ka hari. Wani abu ne da yake an zo ana tambayin shugaban ƙasar Trump, ya kake haka, me za ka gama mutane? Shi kuma yanzu yana so ya yi nasara, in ya ci nasara shi ce gashi na abin ya ci nasara. Amma nasaran nan in muka zo kan abin da ya ce yana so ya je yi daga Iran, ya ajiye kaman ga nasarorin da yake so ya samu. Wannan cikin wannan abin, in za a duba kai a ce Kan shi za a duba sannan a saya wannan yaki. To an kai shekaru ana yi, domin Iran ta nuna kamar ba za ta bari ba, za ta ci gaba ta kare kanta, aka jefo ta jefo. Shi yasa bayan sati 2 da ake yin ga cikin sati 2 ke ga ake wannan, ta nuna kuma gaskiya kaman za ta ci gaba tana ta mai da martani, a jefa mata makamai ta jefa, a jefa da ta jefa. To amma ya kawo lokaci jefe-jefen ya zo kasa kaɗan, amma wani lokaci ne shine ba sani ba. Kuma ɓangaren da suka kai wa Iran hari ba su da tabbas 100% adadin makamai nan nawa ya sauran ma Iran. Baka da shi, inda kana da shi ne sai ka ce to ba a ci gaba sati 2 daidai makaman su ya kare. Amma wannan lissafi duka an yi cikin farkon da aka kai da hari, ana zata kaman kwana ɗaya, biyu, uku sun gama. Amma shaka kai sati 2 suna cikin tafiya, suna mai da martani, suna ramawa. Kenan aka ci gaba in ana tafiya ba san adadin ba. Kuma shi Donald kuma base ɗin shi sun fara masa mishi ya fita cikin ya bar yaki. Amma shi Benjamin Netanyahu shi kuma na gaya muku yana cikin interest ɗin shi a ci gaba da yi, domin shi base ɗin shi suna cikin daga Israel. Isa wani lokacin base ɗin Donald sun fara cewa kamar shi Netanyahu ya tura shi wannan yaki. Netanyahu kuma yana so ya yi kama a abin nan yaki ne da yake ya dace a yi, domin abin da za a yi wata rana ya cutar da ƙasar shi da kuma America. Ta wannan ne shi Donald ya doki yake yi ma mutane bayani da shi kaman wani abu ne da Iran take ƙoƙari ta yi da za ta cutar da ƙasar America wani shekarun baya gaba zuwa gaba. To wannan magana kuma Amerikawa kuma da dama sun ki yadda da wannan, sun ki yadda da aka ce kawo hujja wanda ya nuna kaman Iran ta soma aiki da gaggawa ta shirya makaman nuclear weapons. Bai ya kawo wannan ba. Yana cikin abin da ya sa abin an soma gajiya da yaki. To yaki kuma aka fara gajiya da shi, to shugabannin nan kuma suna neman mafita ne. Both sides, wanda suka kai hari da wanda ake kawo hari, ɓangarorin duka suna da wanda yake wani lokacin da ke kai da kake samu kuma ce ai yanzu kila anya a gama ko mutane, domin mutane ba sojoji ba ne fa, ordinary people ba sojoji ba ne, su civilians ne, suna son suna wasu abubuwan da yake yaki yana hana su yi. Isa wani lokaci na nan ya wani lokaci na ya kawo matsala. Kai ko sojojin ma da suke fada, akwai lokacin da wani abu na ya dame su, su ce kamar inda sun samu ne manyan mu ku samu yadda za yi mana bari yaƙin ga. Sojoji na wannan. Akwai lokacin da soja ke zo je yaki, ya zo yana buƙatar matan shi kusa da shi, tana nisa wani kasa, shi kuma yana wani nisa, an bar shi watanni yana ta wuta wuta. Yana kan lokaci na ya ka musu matsala su da kansu na lafiyansu. Akwai lokacin da yake suna shaidawa abin da ake ma junansu, she disturb su kuma psychologically, yana ba su wani problems. Ita ba kowane soja ke wuri yake fata ci gaba. Sojojin mafi yawancinsu suna aikin su ne, amma in sun da domin su ne za su ce kama a shugabanni mu wanga an gaji. Domin wasu sojojin kuma suna fuskanta abin ga abin ga sunan, suna su ce kama wannan abin da aka ajiye ana bukatan duka, in dai shi ake so a samu shi 100% a gara bari, domin abin zai doki shekaru, kila dukansu a ta kawo next generation ma suna fada. Ke sana an aka so gajiya da yaki internally na citizens juna da suke involve, ana ya a masa ma government ta samu anyan da za ta shiga ya so a yi wani yarjejeniya bari. Shi yasa shi wannan 100% wa zai ci nasara, Allah ya sani. Amma ni abin da nake gani kuma na yi bayani on Qibla FM, wannan yaƙin ga za a gama shi da wani yarjejeniya ne, dole da wani yarjejeniya za a gama. Za a gama shi da wani yarjejeniya ne, ya kamannin yarjejeniyan zai fito. Yanda za a shirya wannan yarjejeniyan shi kuma ma ya kawo gadon ma ya tashi shi an yayi sannan a samu. Domin ba wani ɓangaren da ke so a yi wani yarjejeniya da zai bari ya yi kaman shi ya yarda kaman ka da shi. Ba ɓangarorin ba su yarda. Kenan za a yi yarjejeniya, ya kamata a rubuta kaman za a bar fada, an yi alkawali ga abin da ɓangaren ga za su yi, ɓangaren ga kuma sun yarda su ma sun yi kaza, ɓangaren ga sun yarda sun yi kaza, ba su jefe-jefen kowa riƙe An bar halbe-halbe, an daina kan irin yadda ake suma kenan. Ta wannan kuma kafin a zo a nuna wani abu haka ya yi faru, sai manyan-manyan duniya sosai wanda ake ji da su, wanda ake ji da su, shi su kuma sun sa baki. Da wani lokacin in ba su sa baki ba, the only way ne in manyan ba sa baki ba, the only way waɗanda ke faɗan kawai za su yi da su bari, banda pressure mutanen su na gida, shine me? Shine ɓangarorin da ya doki wani bashi ko rashi, rashi mai nauyi wanda yake an bata mishi, wato sojojin shi an kashe da yawa, an yi wani abun da yake kai gashi nan zai faɗi complete. Ta wannan lokacin nan ɓangare yana ya bari ya ja baya da sauri. Amma ɓangaren ka gan yana ci gaba kamar yadda Iran take ci gaba, take wannan fada, take mar da martani, take ramawa, ba ta fuskance abin kamar ta tana wannan inda ta kusa fadiwa ko wani ba haka ba ta fahimce ba. Tana da abin da yake ta kuma tana siye kai shi na fahimta na, wato system na ƙasar ta na gwamnatin duka yana na yana aiki, kuma ita ke ba da umarni wannan gwamnatin guda-gudan kuma ana aiki da shi, ana bi. Shi yasa wannan nan dole ne ba za ta mika wuya based on kamar ana cutar da ta na wato adadin sojojin da ta take rashi ko economy ba. Tana da kuɗin da take cikin ci gaba da shi, tana da kuma matasan da ke tsaye da ta, kuma suna zuwa suna tanyanta cikin wannan fada kenan. Wannan ɓangaren ya fita kenan, ya fita. Manyan nan da na yi magana da su, nake magana game da su, saman su China, su Russia da sauransu, wanda yake suna fadaji, to su ne za su iya su push da influence su a samu wani yarjejeniya, domin bangarori guda biyun nan ba su da yarda da juna. Kuma Iran ba ta yarda da America. Ta ce an yi niyya za a yarjejeniya so nawa ne, America na juya baya ta zo ta kama ta hari. Kenan in su biyun kawai ne za su yarjejeniya tsakanin su, bai yiwuwa. Yasa she dole ne she wannan manyan ƙasashen sun shiga ciki. Banda wannan manyan ƙasashe, su manyan manyan ƙasashen, America ba za ta yarda da China da Russia kai tsaye ba, domin me? Su da kansu ba wai abokan nan ne hakan gaba, amma suna kasuwanci, suna wasu business, amma akwai rivalry tsakaninsu. Shi yasa ba wai za ta yarda da su, amma za ta consider effortin su, domin su kuma suna da nauyi, ana fada ji, sun san kamar suna da influence kuma kan wa? Kan Iran. Kenan in suka zo, in suka wani magana da America tana gan kamar ya yi mata, ta yarda da wannan tsari, to su kuma suna da hanyar da za su bi su convince Iran kuma ita kuma ta yarda. Shi yasa America za ta ji da maganan da abin da Russia da China suke fada, domin ta san kaman wato abokanan ƙasar Iran ne. Amma in aka zo wurin wannan yarjejeniyan, ƙasashe Middle East nan guda-guda su za su shigo ciki, ƙasashe kamar Oman, Qatar da su Turkey. Wannan ƙasashen suna da abuta da wato Iran. Har kafin wannan fada ya tashi ma suke tsakiya ana ƙoƙari a yi kaza, su Bahrain ga da kuma China da European Union, ko wani su ma su samu wani ɓangaren da role da za su play, domin inda China ta zo ta shiga ciki, dole ne wannan lokaci na European Union ta zo, domin China ta zo ta kaɗai za ta observe ko za ta zo ta duba wani abu, an ce kamar ita tana da abota da wato Iran. Shi yasa kawo wani body kuma da suke da ƙarfi, suke da nauyi, shi a kawo European Union su kuma su zo. Kenan yanzu ga in suka zo da su Oman da Qatar da Turkey da wannan China da Europe, wasu ƙasashe cikin Europe, ba European Union ba, wasu ƙasashen da yake an yarda da neutrality su, su kuma sun shigo. In suka shigo kuma sha zauna a zuwa yi wani yarjejeniya. To wannan yarjejeniya, misali a ce yau an za a yi wannan yarjejeniya based on yanda maganan yake da inda ake yau, a ce kamar yau an yarda za a yi wannan yarjejeniya. To nan Fuad Umar zan yi gwada yanda abin zai play out inda yau ne za a base shi kan event, abin da ya faru da kuma asaran da ɓangarorin suka yi da kuma nasarorin da suka yi. Shi ce kaman abin da za a yi na farko shine me? Shine gwamnatin Iran za a ce ta saura kan kujeran, ba za a yi kai mata hari kuma ba, an daina. Za a ci an daina, domin ta abin da yasa za a faɗa haka, na farko ta nuna kaman Tana rike da kasar har yanzu. Niyan da aka zuwa juya mulki ba yi nasara ba. An kashe shugabanta, ta zo da sabo. Sabon kuma da ta kawo shi, Mujtaba wato Khamenei, mafi yawancin mutanen kasan suna tare da shi, sun yadda za a ce gwamnati ta saura, amma su kuma bangaren su ba za su kawo hare-hare ba, ita kuma ta bar jefe-jefe. Na farko kenan. Ita kasar Israel lokacin nan ta bukace abin da za ta faɗi ma mutanenta. America kuma ta bukace abin da za ta faɗi ma mutanenta. Shine me? Shine kasar Israel za ta je ta ce kaman ta yi nasara. Nasaran ta canja abin da za ta kira nasara. Ta ce ta ba ta wasu makaman yaki na kasar Iran wanda suke tsoro zai cutar da su. Ta ce ta ba ta da yawansu. Ba ta ta ce ta ba ta duka. Domin ta fada haka nan, mutanen kasar ta Israel sun ce karya gwamnatin su take yi. Domin mai dare da rana suna gan hare-haren da ke fitowar Iran yana shigowa tsakiyar kasansu. Isa gwamnatin ba za ta fada haka ba, ba ta ce ta gama da duka, za ta ce mi ta rage karfin wato irin barnan da makaman za su yi mata. Ta ce ta rage karfinsu na militarin su kenan na Iran. To ta faɗi wannan da ita tana fata a doke shi a matsayin a yi nasara. Amma zai zama mata abu mai wuya, ko da yake dole ne ta samu abin da za ta yi ta faɗi wa mutanenta. Amma mutanen nan za su duba barnan da ake yi, she su duba ma lokacin da za a zo a yarjejeniyan, kila ma sai su ce kamar awa 10 kafin wajen yarjejeniyan ma an harbo. Bi ma'ana ko da an saya nan an bar fadan nan, Iran tana da wannan missiles nan guda-gudan da ya saura, wanda in ya tashi kuma fadan ya tashi kuma haka kuma zai ta shigowa wurin nan. Shi yasa ba ta kare da shi ba, ta ce dai ta rage shi, haka za ta ajiye. Da wannan lokacin nan Iran kuma za ta gama mutanenta ta kare kasanta, kuma abin da aka zo a yi mata cutar da mutanen ta hana yi, ita kuma abin da za ta toni da shi kenan as a victory gurin mutanenta. Ta ce ta hana, ta ce farko an zo ne wai za a kashe shugabanninsu a kuma canja gwamnatin nan. Ta ce duka an kasa. Kuma in ta keep government nan kuma shine zai zama the biggest win na wato wannan kasa. Shi zai zama ta babban nasarar da ta ci, domin kenan za ta ci gaba da system nan guda-gudan. Sa'an nan kuma shi Donald Trump ya zo gida, ya zo America, mai zai gama mutane America? Shi kuma zai wani magana ne ya ce kaman ya je ya karama Iran gwiwa, irin barna da karfin da take da shi da ya rage karfinta sosai, da inda wani abu ne cikin Middle East nan ba za ta tafi na mutane kamar yadda za ta iya kafin a kama ta harin ba. Abin da zai faɗi kenan. Ya kuma ce ya kai kuma lissafi da take yi ko a wato shirye-shiryen makaman da take yi ko bincike na nuclear weapons, ya ce ya koma da shi baya domin filayen dukka ya babbabata su, ya jejjefa makamai wato missiles wurin nan. Haka zai fada. Amma babban matsalar da shi kuma zai fuskanta, ya ko ya fada bai fada, amma za a ce mishi kaman ka ce baka so wannan gwamnati, yanzu ga sunan sun zaɓi sabon shugaba, gwamnatin na wurin nan. To in dai za ka je yaki ne ka ce kaman ba ka samu abin da ka samu ba, abin da ka je nema ba, amma dai ka zo kuma kana ce muna kaman ka koma da su baya kadan kadan, an ce kaman abin ka fail, domin wani lokacin shekaran da ya wuce da ka kai hari ka bata wani filin nan daya, amma ba yi wani babban yaki ba. Shi yasa yanzu da kai babban yaki shi ka zo ka ce irin wannan abin da ka achieve last year nan, irin shi guda gudan ka achieve yanzu, shine me ka bata wasu filayen researching nan, amma governmentin tana nan. Sannan kuma big point da za a sami shi Donald da shi shine me ya ce kaman dole cikin yarjejeniyan an yi batun nuclear wato program na Iran, sun yi wani batun shi. To wannan lokacin in aka samu wani yarjejeniyar da ya ce za ta limit ko za ta dakata da wannan shanin program nan kwana 2, wannan kuma ya dawo in ya ce kamar ya ja samu sun pause wannan program nan, za a tunasar da shi a ce mishi ya kai Donald Trump, Wannan irin yarjejeniya, Barack Obama ya sami Iran ta yarda za ta forcing shi cikin wannan yarjejeniya na ba da yaki ba. Ga shi she ka zo ka rusa wannan, she ka je yaki, she ka samo wannan abin guda-gudan da irin da wanda shi Barack Obama ya samun nan. Za a ce kamar tsarin da ka bin nan ka kawo asara. More especially mutanen Democrats wanda suke adawa da shi, su za su use wannan maganan nan kai. Sannan kuma akwai wani abu da ya kuma shine mai shi kafin ya kai wannan hari, Donald Trump ya bukaci a bashi wannan uranium, wannan karafen da ake hadawa a yi nuclear weapons da shi. Ya bukaci ƙasar Iran ta mika mishi shi ya fita da wannan abin na ƙasar nan wanda ta enriching shi high grade, ta ce wai bata. To yanzu haka da muke magana, wai Iran duka bai san inda abin yake ba. Kenan ya dawo kuma ka samu yarjejeniyar, abin ya saya yau, za a ce wannan kuma bai samu Iran ta mika mishi kamar yadda ya bukaci ba, domin ta ki ta mika. Kuma wannan abin kuma da aka ce wata close wannan program na sifili zero kata enrich, kuma ta kiya. In bai samu wannan baban ba duka, Democrats za su ce ya je ya kawo wani hari da ya kawo ma economy kasa asara, ta rashi wasu yaranta cikin yaki, sannan kuma ƙasar Iran sun rashe mutanensu da ƙasashe cikin Middle East duka. Za ce kaman harin nan da ya kai bai nasara ba ta wannan fuska. Shi sa wanga baban dukan yi play out, mutum ka gane kaman ɓangarorin nan duka za su doki wannan advantage, su frame abin nan kamar sun yi nasara. Wani nasaran kuma ya make sense, amma wani kuma ya huda nashi nasaran nan domin mutanen ƙasar shi kasu zarge shi, kasu zage shi, su ce ya ji ya bata musu kuɗi da kuma rayukan mutane, bai nasara ba. Shi sa wannan lokacin nan kowa ya claim nasara, amma ku masu sauraro kuma za ku ga alamun nan, kun tuna da wannan maganan gada na muku on Cable FM. Nan kuma muna fafasa maganan nan ne yanda za ka fahimci, yanda za ki fahimci, da yanda dukkanku za ku fahimci. Kuma muka zo da wannan magana kuma muna bin shi ne ɗaya bayan ɗaya. Kamar da na ga muku, shi magana in ba ka bin shi ɗaya bayan ɗaya, kana tattabawa inda ya kamata tattaba, to kagan kaman zai difficult ma masu sauraro su fahimta. Amma nan Cable FM, cikin ikon Allah, muna bayanin nan kuma masu sauraro kuma suna fahimta abin da ake ciki. Kowane lungun duniya muna kawo muku development nan. Ba da jima ba Fuad Umar ya dawo ya kara bayani kan wannan abin da ake ciki daga Iran. Suna na Fuad Umar, ina fata dukkan ku Ubangiji kiyaye ku. Na muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.